Shugaban Rasha Vladimir Putin ya shaida wa wakilan ƙungiyar ƙasashen BRICS cewa ƙungiyar na kan turbar cimma muradun yawancin jama'ar duniya. Putin ya halarci taron ta intanet ne sakamakon sammacin kama shi da Kotun Duniya ta bayar bisa zargin aikata laifukan yaƙi a Ukraine.
Главное, мы сотрудничаем на принципах равноправия, партнерской.
Ya ce mun haɗu ne domin samar da daidaito da kuma ƙarfafa wa juna gwiwa tare da girmama muradun junanmu, wannan ita ce manufar ƙungiyarmu. Amurka ta ce ba ta kallon wannan taron a matsayin wata barazana gare ta, face wani taron da ya haɗa ƙasashe daga sassa daban-daban na duniya. Hukumomin Girka sun ce mutane takwas da ake kyautata zaton 'yanci rani ne wutar daji ta kashe a arewa maso gabashin ƙasar. An samu gawarsa a arewacin tashar jiragen ruwan Alexandroupolis da ke kusa da iyakar ƙasar da Turkiyya. Kuma a yanzu haka ana ƙoƙarin tantance su. Yawancin 'yanci rani na ƙetarawa ta yankin daga Turkiyya. Wutar dajin na ci gaba da ƙamari sakamakon iska mai ƙarfi da ake yi a yankin. Yanzu haka dai ƙasashen Turai sun tura da jirage ɗauke da jami'an kashe gobara don shawo kan matsalar. To kuna sauraron labaran duniyar ne daga sashen Hausa na BBC. Ana ci gaba da zanga-zanga a yankin Suwaida na Siriya sakamakon matsin tattalin arziki da ƙasar ke fuskanta, tun bayan da gwamnati ta janye tallafin man fetur a makon da ya gabata. Wani faifan bidiyo da aka yada ya nuna yadda mutane suka yi dafifi a birnin tare da rera baitocin ƙin jinin gwamnati.
Crowds of people took to the streets, tearing down and burning pictures.
Wakilin BBC ya ce wasu daga cikinsu na yaga hotunan shugaban ƙasar Bashar al-Assad, yayin da a wani ɓangare masu zanga-zangar ke kira da shugaban ya sauka daga mukaminsa. Yankin Suwaida na cikin yankin da yaƙin Siriya bai shafa ba. Hukumar yaƙi da manyan laifuka a Birtaniya ta tuhumi tsohuwar ministan man fetur ta Najeriya a kotu kan laifukan cin hanci. Ana zargin Diezani Alison Madueke da karɓar cin hancin miliyoyin kuɗaɗe na fam ɗin Ingila daga kwangilolin man fetur da iskar gas da ta bayar don samun cin hanci.
Diezani Alison Madueke, who is 63, served as president of
Wakiliyar BBC ta ce Diezani mai shekaru 63 ta kasance a matsayin shugaban ƙungiyar ƙasashe masu arzikin man fetur. Kuma ministan man fetur ce ta Najeriya a lokacin mulkin tsohon shugaba Goodluck Jonathan tsakanin shekara ta 2010 zuwa 2015. Ranar 2 ga watan Oktoba ne za ta bayyana a gaban kotun majistare ta Westminster. To ƙarshen labaran duniyar kenan daga sashen Hausa na BBC.
To a gaida Rabi'atu Kabir Runka da ta karanto mana labaran duniya. To bari mu faro rahotannin namu daga Haiti. Wata tawagar Kenya ta yi taro da jami'an 'yan sandan Haiti makonni bayan da gwamnatin Kenya ta yi tayin jagorantar wata tawagar ƙasa da ƙasa wajen yaƙi da munanan tashe-tashen hankulan da ake fuskanta a ƙasar ta Haiti. Ƙasar dai na fama da munanan tashe-tashen hankula tun bayan kashe shugaban ƙasar Jovenel Moise shekaru 2 da suka gabata. Ga rahoton Bilkisu Babangida.
Faɗan ya ƙara ta'azzara ne tun bayan da Firaministan ƙasar ta Haiti, Ariel Henry, ya fara yin kira da a taimakawa ƙasar a cikin watan Oktobar shekarar da ta gabata, da ya sa Amurka gaggauta kwashe jami'an diflomasiyarta. A baya-bayan nan ne Majalisar Ɗinkin Duniya ta bayyana cewa mutane fiye da 2,439 ne suka mutu, a yayin da 902 suka jikkata, kana aka sace 951 a cikin tsakiyar watan Janairu. A ranar Lahadi ne tawagar ƙasar Kenya ta isa Port-au-Prince, babban birnin ƙasar ta Haiti, kuma ana sa ran za su bar ƙasar ne a ranar Laraba bayan ƙarin zaman tattaunawa da Firaministan. An kuma ɗora mata alhakin dubawa da tantance halin da ake ciki a ƙasar da za ta sanar da yunkurin shiga cikin lamarin da Majalisar Ɗinkin Duniya da Amurka ke goyon baya. Ana kuma sa ran ƙasar ta Kenya za ta jagoranci matakin mayar da martani ta hanyar aikewa da jami'an 'yan sanda 1,000 zuwa ƙasar ta Haiti. Ƙasashen yankin Caribbean kamar su Jamaica da Bahamas da Antigua da Barbuda da Trinidad da Tobago su ma sun yi alkawarin aikewa da dakarunsu don taimakawa jami'an 'yan sandan ƙasar ta Haiti. Tawagar ƙasar ta Kenya mai mutane 10 ta kuma gana da shugabannin rundunar 'yan sandan Haiti a ranar Litinin, kwana guda bayan isa ƙasar, a yayin da take duba yiwuwar jagorantar dakarun haɗin gwiwar da Majalisar Ɗinkin Duniya ke marawa baya.
Rahoton da Bilkisu Babangida ta haɗa mana kenan. To daga batun ƙawancen diflomasiyya tsakanin Haiti da Kenya, Sai kuma na Libya da Najeriya, inda mahukunta a ƙasar ta Libya suka mayar da 'yan Najeriya 161 gida a wani ɓangare na ci gaba da shirin jigilar 'yan gudun hijira da Majalisar Ɗinkin Duniya ke yi. Wannan dai na zuwa ne a daidai wani lokaci da wasu ƙasashen arewacin Afirka ke ganin cewa an samu ƙaruwar baƙin haure da ke muradin bi ta ƙasashen domin ƙetarawa zuwa nahiyar Turai. Wakilinmu na Lagos, Umar Shehu Elleman, ya aiko mana da wannan rahoto.
A wani gajeren sako da shugaban hukumar kai agajin gaggawa Alhaji Mustapha Habib ya aiko min ta wayar salula, ya tabbatar min da cewa hukumar tasu ta karɓi ayarin mata 68 da wasu yaran mata uku da maza 87 da wasu yara maza uku. A ranar Litinin ɗin nan ce hukumomin ƙasar Libya suka dawo da 'yan Najeriya 161 gida bisa raɗin kansu. Hakan na zuwa a daidai lokacin da wasu ƙasashen arewacin Afirka ke ganin an samu ƙaruwar baƙin haure da ke son ƙetarawa zuwa Turai ta ƙasashensu. An jiyo ministan cikin gida Ahmed Trabelsi na gwamnatin Libya da Majalisar Ɗinkin Duniya ta amince da shi a yammacin ƙasar yaƙi ya daidaita cewa ya gana da baƙin hauren kafin tashin su. An tare mutum 102 akan iyaka yayin da suke ƙoƙarin tsallakawa tsakanin Libya da Tunisia zuwa Turai. A ranar 10 ga watan Agustan da ta gabata, ƙasashen arewacin Afirka sun amince su bayar da tallafin samar da matsuguni ga ɗaruruwan baƙin haure da suka makale a kan iyakarsu, lamarin da ya kawo ƙarshen rikicin da aka shafe tsawon wata guda ana yi sakamakon korar baƙin haure da Tunisia ta yi. A cewar ƙungiyoyin kare haƙƙin bil'adama da hukumomin Majalisar Ɗinkin Duniya, tun daga farkon watan Yuli akalla mutane 27 aka gano gawarwakinsu a yankin kan iyaka, sannan wasu 73 kuma sun ɓace bata. A ranar 20 ga watan Yuni ne aka mai da wasu 'yan Najeriya 165 da suka hada da mata 90 da yara tara zuwa gida. Libya wata babbar ƙofa ce ga baƙin haure da masu neman mafaka da ke yunƙurin ƙetarawa ta teku a cikin kwale-kwale mai cike da haɗari, bisa muradin su na fatar samun ingantacciyar rayuwa a Turai. Kimanin bakin haure 600,000 ne ke rayuwa a wannan ƙasa mai fama da yaƙin basasa, wadda ta shafe shekaru 12 ana tashe-tashen hankula tun bayan borin da ƙungiyar tsaro ta NATO ta goyi baya a shekarar ta 2011 wanda ya hamɓarar da shugaban ƙasar Muammar Gaddafi. Umar Shehu Elleman, BBC Hausa, daga Lagos a Najeriya.
To a jamhuriyar Nijar, masana ne suka fara tsokaci akan matakin kwamitin tsaro da zaman lafiya na ƙungiyar tarayyar Afirka na dakatar da jamhuriyar ta Nijar. To sai dai masana irin su Abdulrahman Alkasim na ganin waɗannan takunkumai ba za su sa sojojin da suka yi juyin mulkin ja da baya ba. Ga abin da ya shaidawa Cimaila Yusufu.
To dama can dai gaskiya ba a zaci akasin haka ya faru ba, tunda waɗanda su ne makwabta mahi kusa kuma 'yan uwa ita ga jamhuriyar Nijar in ƙasashe na Afirka ta Yamma, ƙungiyar raya tattalin arziki na ƙasashen Afirka na Yamma ta ɗauki wasu matakai irin masu tsauri irin wanda ta ɗauka. To alama ce bisa abubuwan da ke iya biyowa baya bisa matakan da ita African Union za ta ɗauka, saboda dalilai da dama. Na ɗaya dai, za su tattauna ƙwarai da ita wannan ƙungiyar shugabanninta kafin su ɗauki matakin. Kuma da abubuwan da ake gani na wasu alaƙa da ke da kwai da wasu ƙasashe masu faɗa a ji ƙwarai cikin ƙungiyar da ita gwamnatin da ta shuɗe ta jamhuriyar Nijar.
Kama Abdurrahman, wannan takunkumi zai ƙara raunana tattalin arzikin jamhuriyar Nijar, duba da dama takunkumin da ƙungiyar ECOWAS da kuma na UEMOA suka ƙaƙaba ma Nijar kin ya tagayyara da ita.
Tabbas ƙarin takunkumi ne, ƙarin nauyi ne, kuma ƙarin wariya ne ga ita ƙasar ga sabuwar gwamnati, amma kuma zai zama wata hanya wadda za ta ba da dama ga ɓangarorin guda biyu su tattauna, saboda ita ma jamhuriyar Nijar ɗin sun tsatsaura matakan da suka ɗauka, har sun ware ma adadin shekarun da ya kamata, banda kira-kiran da ake na su saki shi shugaban da ya shuɗin da kuma su mai da ya bisa kargashi, kuma suka ɗauki wa'annan manya-manyan matakai. To shi yasa shi ma wannan kwamiti sulhu da tsaro na Majalisar Afirka gaba ɗaya ya ɗauki shi ma wannan matakai masu tsauri.
Nan mataki na kwamitin tsaron da lafiya na ƙungiyar tarayyar ƙasashen Afirka kamar zai sa su sojojin da suka yi juyin mulki su dawo su yi yadda ƙungiyoyin suke buƙata, cewa su dawo da zababben shugaban ƙasa Muhammadu Bazoum.
A gaskiya babbar barazana ba ta wuce ta ECOWAS ba. Idan barazana da kuma takunkuman da ECOWAS suka sa Bai sa suka dawo baya ba, ba takunkuman da African Union ba ta ɗauka za ya sa su dawo baya. Duk wani matakin da wata ƙungiya ko wata ƙasa ko wasu tarin ƙasashe za su iya ɗauka a yanzu zai ba da dama ne kawai a tattauna.
Kamar talakan Nijar, kana ganin zai iya jure waɗannan wahalhalu da yake sha yau kimanin wata guda in har ba a samu aka shawo kan wannan matsala da wuri ba, me kake ganin zai iya afkuwa?
To, tabbas wasu abubuwa ne sabi wanda mutane ba su san su ba kuma suna jin su daga nesa, wanda ana iya cewa akwai abubuwa guda biyu wanda ya kamata a sani. Barazana ta kawo hari na soji yana ƙara ma jagororin soji ƙarfin gwiwa saboda suna ƙara samun karbuwa. Duk wata magana wadda za ta iya hitawa daga waje, musamman ƙasashen Turai ko Faransa, tana ƙara ma jagororin soji farin jini da karbuwa ga al'umma.
Abdurrahman Alkasim kenan, mai sharhi kan al'amuran yau da kullum a jamhuriyar Nijar. To, a jamhuriyar ta Nijar yanzu agogo na cewa ƙarfe 9 ne saura minti 17. Haka abin yake a Galadima, unguwar Sarki a jihar Kaduna, Najeriya. Imam Saleh ke gabatar muku da wannan shiri daga nan sashen Hausa na BBC. Hukumar yaƙi da manyan laifuka ta Burtaniya NCA ta tuhumi tsohuwar ministar mai ta Najeriya Diezani, wato Diezani Alison Madueke, da zargin cin hanci da rashawa. Hukumar da yana zargin Diezani ne da karɓar kuɗaɗe kafin ta bayar da kwangiloli na mai da na iskar gas zamanin da take riƙe da wannan mukami. Ga fasarar rahoton wakilar BBC Nkechi Ogbonna.
Sanarwar da ta fito daga sashen ƙasa da ƙasa na hukumar yaƙi da manyan laifuka NCA a yau Talata ta ce wadda ake zargin Diezani Alison Madueke ta amfana da aƙalla tsabar kuɗi fan 100,000 da motocin alfarma da tafiye-tafiye a jiragen alfarma da tafiye-tafiye don yin hutu na kece raini tare da iyali da kuma amfana da gidaje masu yawa a birnin London.